Wannan bidiyo ne na musamman ga masu ajiye Gmail da yawa akan wayoyinsu. Kana da Gmail guda 5 akan wayanka, ko kuma yace kana da Gmail guda 10, ko kuma yace kana da Gmail guda 20, ko kana da guda 100 akan wayarka ta Android, akan waya guda ka ɗora wa'innan Gmail ɗin. Da fara ɗan uwa, ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Haka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Wannan bidiyon wasu 'yan shawarwari ne a gare ka dukkan wanda yake da Gmail da yawa. Ga wani tsari da ya kamata a ce ya bi domin ya kula da Gmail ɗinsa, domin kai ya rasa dukkan, na san dai dukkan wani Gmail akwai abin da aka yi akai, ko kuma ce akwai abin da aka ɗora akai, ko kuma akwai target ɗin da ake tunanin za a yi da shi, ko kuma ce akwai abin da ake tunanin za a yi da shi. To domin ka kula da wannan Gmail ɗin, to ga wasu 'yan shawarwari na kaɗan wanda zan kawo maka. Da fara, in ya kasance kana da Gmail da yawa, kana da Gmail kamar a ce guda 10 haka, to kana da su guda 10, to sai ka tsaya ka kalle su, kai musu duba na tsanaki, sai ka gani cewa wani password kake amfani da shi, ko kuma cewa ka buɗe two step verification. Sai ka je ai kana da Gmail ɗin nan guda 10, to dole ka ƙara wani guda ɗaya. Shawarar da nake baka, ƙara wani guda ɗaya. Idan kuma ga dama ba sai ka ƙara wani guda ɗaya ba, za ka iya amfani da ɗaya daga cikin wa'innan guda 10. Idan ka yi amfani da ɗaya daga cikin wannan guda 10, dama ka rijista da shi a ko ina ba, kuma sannan babu wanda ka san shi, babu wanda ya san shi, babu wanda ka tura ba. Kai tsaye za ka iya zuwa ka je ka yi recovery ɗinsa da dukkanin wasu sauran Gmail da kake da shi. Za ka je wajen recovery Gmail ka yi duk kai recovery ɗinsa da shi. Shi kaɗai ɗin nan babu wanda ya san shi, duk za ka je ka yi recovery ɗinsa da shi. Kuma sannan babu wani social media da ka je ka yi rijista da su, Facebook ko da dai sauransu, to za ka iya recovery ɗinka da shi, saboda babu wanda zai san wa'innan, babu wanda ya san, ba wanda ya san wannan Gmail ɗin, sai dai ko da a ce mutum ya samu database na wannan Gmail ɗin, to ya samu database ne na wancan Gmail ɗin. Wannan zai taimaka maka wajen backup ɗin na Gmail ɗinka, domin wannan two step verification zai hana cewa a yi maka a zo a yi maka tracking na wayarka, ko kuma in ce a ƙwace maka wannan Gmail ɗin, ko kuma a ɗauke maka wannan Gmail ɗin, a canza maka password, a ɗauke, ma'ana dai a karɓe daga wajen, kuma sannan a fidda shi daga kan wayarka. To wannan recovery ɗin kai tsaye zai taimaka maka. Kuma sannan ka sani babu wanda ya isa ya gano recovery da aka yi, ko sai dai idan kai nan ka ba da dama, ko kuma in ce ka ba da umarni, ko kuma in ce ka ba da wayarka aka duba a gani wani Gmail ne aka yi recovery da shi, ko kuma in ce aka duba saƙon da aka turo a recovery Gmail ɗin aka yi amfani da shi. Kai tsaye ɗan uwa ka ba da wannan dama, kuma ba kowa za ka riƙe cika wayarka ba ya dinga kasancewa yana shiga cikin Gmail ɗinka, ko kuma yana ganin Gmail ɗinka da yawa daga cikin wayarka. To kai tsaye ɗan uwa ya kamata a ce ka kula da wannan. Kuma sannan sai na biyu, ya kamata ka kula da password ɗin da zaka riƙa sakawa. Dukkan wani password da ya kasance zaka saka akan Gmail ɗinka, ya kamata a ce kana kula da su. Ba wai password guda ɗaya zaka riƙa ɗauka ba ka saka wa kowane Gmail password ɗaya ne da kai ba, kowane Gmail password ɗaya ne da kai. Ka bi wani tsari. Ya kamata a ce ka ɗan canza password ɗinka, ya kasance kamar a ce kasance password ɗinka na Facebook to ba ɗaya ba ne ba da na Twitter, na Twitter ba ɗaya ba ne ba da na Instagram, na Instagram ba ɗaya ba ne ba da na da dai sauran social media. Saboda wannan zai taimaka maka kai tsaye idan mutum ya hacking ɗin WhatsApp ɗin wani, idan mutum ya hacking ɗin Facebook ɗinka, ko kuma in ce ya hacking ɗin Gmail ɗinka, kai tsaye inda a ce akwai Facebook akan Gmail ɗin nan, kuma sannan akwai YouTube channel a kansa, ko kuma akwai dukkan wani account a kansa, to kai tsaye inda dai ya riga ya samu password ɗinsa, to kai tsaye zai iya login zuwa wa'innan. Amma in ka caccanza password ɗin, ka caccanza password ɗin, ya kasance password ɗin ba ɗaya ba ne ba, to babu wanda zai iya yin ba bai isa ya maka wani abu ba. Dole sai zaka iya yin backup ɗin kayanka, dukkan wani kayanka da ya kasance naka ne zaka iya backup ɗinsa ba tare da ka yi amfani da wannan Gmail ɗin ba, ko kuma in ce ba tare da ya gano password ɗin naka ba. Yau ɗan wannan shine ƙarshen bidiyon namu, wannan shine HROD da mu ya kamata a ce kula da wannan. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kuma ka manta ka bibiyi wannan page namu na ibrahimtechtube.me kai tsaye a Google.